Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Ina waɗanda suka yi mining ɗin Seed, wato mining da muka yi shi a cikin Telegram kwanaki. So akwai update da suka saki wanda suka ce a je a yi connecting da Sui Wallet, wanda daman tun kwanaki sun faɗa sun ce za su yi launching ɗinsa a wato wannan Sui Wallet. So ga shi nan, bari mu shiga cikin wato Seed ɗinmu. So kafin nan, kamar yadda aka saba, idan sabo ne kai a wannan channel tamu mai albarka, ka daure ka yi mana subscribing, sannan ka yi mana liking, sannan ka yi sharing ɗin bidiyon nan ga sauran mutane. Mun gode. So da zarar ka shiga cikin mining ɗinka na Seed, za ka ga ya dawo kamar haka, wanda tun kwanaki da aka yi claiming na airdrop, so da ya nuna haka, so a haka yake har yanzu. So idan ka shigo ciki za ka ga ya nuna maka kamar yadda dai ka bar shi a wancan lokacin. So ga guri nan da aka rubuta airdrop, so nan mutum zai taɓa. So idan ka taɓa wajen airdrop ɗin, sai ka jira shi, za ka ga ya nuna maka haka. Gashi nan zai sa maka airdrop, za ka gan shi, shine wato wanda ya highlighting na farkon nan. So ba ruwanka da wajen point ɗin nan. So a nan gurin da ya rubuta airdrop, za ka ga guri nan da aka ce "Connect your Sui wallet". So wannan shine task ɗin da kowa zai je yayi. So kawai sai ka taɓa shi. So idan ka taɓa shi, za ka ga ya kaka wato wannan fejin. So idan ya kaka, abin da za ka yi a nan gurin, sai ka taɓa wato wajen link ɗin. Wannan wajen in ka taɓa shi, zai baka dama ka kwafi link ɗin, zai nuna maka wajen alamar kwafi. So sai ka zo ka taɓa nan gurin. So wani lokacin yana ɗan wahalar kwafi. So ka tabbata dai ka kwafe shi, ko ma dai ta wace hanya ce ka kwafi wannan link ɗin. So in ka kwafi wannan link ɗin, sai ka yi minimizing, sai ka je ka buɗe OKX ɗinka. Na san da yawa mutane har yanzu suna da OKX. So in ma baka da ita, sai ka ɗauko ta. So sai ka buɗe OKX ɗinka. So ni ma dai ga tawa nan, za ku ga na daɗe ban buɗe ta ba. So gashi nan. So ba da exchanger za a yi amfani ba, da wallet ne. So kar ka damu don OKX ba ta yi a Najeriya. So da wallet za ka yi amfani, kawai sai ka taɓa wallet. Gashi nan na taɓa wato wallet. So gashi nan zai buɗe maka wajen Web3. Gashi nan, wannan shine ɓangaren wallet, shine ɓangaren Web3 kenan. So gashi nan yana ƙoƙarin buɗewa. So okay, na daɗe ban buɗe ba, ga zan yi adding ɗin wato Pi Network, wanda zan taɓa wajen add verify ɗin nan. Gashi nan na taɓa, yanzu shikenan na yi adding ɗin wato Pi Network a kai. So bayan ka riga ka shiga cikin wato wallet ɗinka na OKX, sai ka taɓa wajen wato discovery ɗin nan, wajen discover ɗin nan, kawai sai ka taɓa shi. So idan ka taɓa wajen discover ɗin nan, akwai gurin da ake yin searching a can sama nan gurin, kawai sai ka taɓa shi. So idan ka taɓa shi, wannan link ɗin da ka kwafo, sai ka zo kai pasting ɗinsa a nan gurin. Gashi nan za ku ga na yi pasting ɗinsa. So ko da ka taɓa enter ko go ba zai ba, to dole sai dai ka zaɓe shi ta nan. Za ku gan su ga sana a ƙasa guda biyu sun bayyana. So sai ka taɓa wannan na farkon, shi za ka taɓa. Gashi nan na taɓa shi. So in ka taɓa shi, zai ce ka yi confirming, kawai sai ka yi confirming. Gashi nan na taɓa confirm. So yanzu za ku ga link ɗin da na shiga don wajen airdrop ɗin nan, za ku ga ya buɗe mun. Kun ga ya ƙara buɗewa. So wannan link ɗin da na kwafo shine na zo na buɗe shi a cikin OKX. So bayan ka buɗe shi a cikin OKX, sai ka taɓa wajen icon ɗin nan na Telegram, zai ƙara kai ka cikin Telegram, sai ka je ka yi login a cikin Telegram again. So gashi nan na taɓa shi, za ka ga ya tafi ya bi ta browser, zai koma da kai cikin wato Telegram. In ya kawo ka cikin Telegram, zai ce maka Seed login, kawai sai ka taɓa nan gurin da aka rubuta login. Gashi nan zaka shiga ne ka yi login. Gashi nan in ka taɓa shi, sai ka ɗan jira. Gashi nan za ku ga ya ce mun "You have successfully login". Gashi nan na yi login. So kawai sai ka ɗan yo baya a hankali, sai ka ƙara dawowa wato ta inda ka shiga ɗin nan, kawai sai ka yi back. So idan kai back, zai ka ɗan jira shi, zai nuna maka cewar ya yi connecting. So za ku ga yanzu na yi connecting da Telegram, sannan kuma wallet ɗin da muka yi connecting, wato ta TON wallet, ita ma za ku ga ta bayyana. Yanzu zai nuna maka kawai abin da ya rage, za mu yi connecting ɗin Sui wallet. Za ku ga ga su a nan gurin. So yanzu zan taɓa ta, ita kaɗai ta rage yanzu, dama ita ce wato mahallin shahid ɗinmu. Gashi nan in ka taɓa ta, tunda ka riga ka yi connecting da OKX, kawai za ka ga OKX ɗinka ta bayyana, kawai sai ka taɓa confirm. In ka taɓa confirm, zai ƙara ce maka ka ƙara yin confirming, sai ka yi confirming, sai ka sa thumbprint ɗinka ko password. Shikenan, yanzu za ku ga na riga na yi connecting. Yanzu za ku ga ga TON wallet ɗina nan, wadda already mun daɗe da yin ta, sai kuma wannan ta yanzu da muka ga ta nan a sama ta Sui wallet, ita ma na riga na yi connecting. So wannan dai shine a taƙaice yadda ake yi a je a yi wannan wato sabon task da suka ce shi ma na dole ne sai ka je ka yi connecting ɗin Sui wallet ɗinka.
So wannan ita ce hanya mai sauƙi da mutum zai bi ya je ya yi wato connecting ɗin Sui wallet ɗinsa da seed ba tare da ya sha wahala ba. Sannan ina tunanin ko da mutum ya yi amfani da wata wallet ɗin za ta iya yi, amma dai ni dai da gashi nan na yi da OKX, so ina ganin kamar Bitget ma za ta iya yi.